Littafi Izza kashi na biyar, wadda ya samu rubutowa daga Safiya Ummu Abdul. Ga mu a cikin littafin Izza kashi na biyar, wadda ni ɗan Hamza na karanto muku shi, nake cewa: Wane? Ni fa lafiya ta ƙalau, wallahi lafiya ta ƙalau, tun da na tsinci kwaroron roba wato kondom a cikin jakar kayanka na je na yi gwajin ciwon ƙanjamau, kuma na fahimci lafiya ta ƙalau nake, sai ka fara istighfari domin kwananka na gaba. Sai miki aka yi ƙanjamau ke ƙanjamau ce gare ni? Ya mata magana ne cikin tsawa da ɗaga murya. To yo in ba shi ba, wace cuta ce ake samunta ta hanyar zina? Banza mazinaci kawai. Allah ya ƙara ya sa idan ka tashi yin ƙurajen da ake yi kar ya yi maka da kyau, azzalumi mazinaci kawai. Masha Allahu la quwwata illa billah. A littafi da ya gabata, wato kashi na huɗu inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin littafin Izza kashi na biyar ɗin za mu ci gaba da labarin daga nan. A madadin al'ummar taskar ɗan Hamza, ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ai sauraro lafiya. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki ya fara gani dishi-dishi. Juyawa ya shiga mota, figarta ya tamkar ana tashin yaƙi. Allah kaɗai ya kai shi gidan Nusaiba lafiya. Bugun da yake ma ƙofar nasa ne yasa ta tsorata. A hankali ta leƙa ta gefen labulen, ganin kamar Muktar ne yasa ta yi saurin buɗe ƙofa. Ta roshi ta yi har ya zauna, ta ɗebo masa ruwan sanyi ta bashi ya sha kafin zufan da yake zubo masa ya fara fita. Ta fara masa fifita, numfashi yake yi wadda ya ƙara bata tsoro. Wayarsa ta ɗauko ta lalubo lambar likitansa ta kira, ta masa kwatancen inda suke. Lokacin da ya iso, gwajin farko da ya hawan jininsa ne ya haura, wadda ya tsorata shi, inda ya kai 160 to 170. In tsare sa da ido kawai a nan ya hango karkace wanda bakinsa ya yi. Wawan jijjiga ya masa kafin ya sa kuka. Dr. Mas'ud abokinsa ne tun suna yara. Muktar ne masa hanyar zama likitan nan da ya zama a kamfanin su. Kukan da doktan yake ne tsorata Nusaiba. Doctor, me ya same shi ne? Please talk to me. Abinda ta yi ƙoƙarin faɗi kenan. Mu tafi asibiti kawai. Ya faɗi haka yana cicciɓan shi. Cikin mintuna kaɗan suka isa asibiti, shashin gaggawa wato emergency aka kai shi. Nan likitoci suka yi ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Al'amin doctor ya kira, bayan sun gaisa da shi ya ce masa, autan goggo fa babu lafiya, amma abin ya zo da sauƙi. Bugun zuciya ne wato heart attack da cushewar ƙwaƙwalwa suka same shi. An yi sa'a dai bai samu mutuwan ɓarin jiki baki ɗaya ba, amma dai an samu kaɗan na mutuwar ɓarin jiki. Bincike ya nuna mana cewar damuwa da baƙin ciki ne ya jawo masa haka, jininsa ya yi bala'in hawa. To alhamdulillah an daidaita komai na numfashinsa, yanzu haka yana bacci. Matarsa fa, da fatan dai ba a faɗa mata ba, kasan mata da ruɗu. To gaskiya ba ta kusa, dan ma sai ba sai ta kira ni ta ce sun rabu lafiya, ya dawo mata a ruɗe. Ita dai bata san me ya faru ba, amma dai na fi tsammanin matar tasa ce, don ni ina zargin matarsa. Ka san an ce wasu matan sun fi ciwon ƙanjamau zama bala'i da masifa. Yanzu dai zan taho anjima insha Allahu. Ya yanayin jikin nasa, za mu faɗa wa goggo ne ko kuma mu yi shiru tukunna dai? A dai shiru ɗin tukunna. Nan suka yi sallama. Al'amin ya kira Dr. Maryam ya faɗa mata abin da ke faruwa, suka shirya. Jirgin ƙarfe 6 suka bi zuwa Lagos, inda suka iso bai farka ba. Nan fa Nusaiba tana gefe kamar wacce ta jima tana jinya, wayarsa da makullin motarsa duk na hannunta. A zaune take a ɗakin ɗin inda zai sada ta da inda mutum yake, tana leƙensa tana ta gilashin ƙofar. Jikin Dr. Maryam ta faɗa haɗi da fashewa da kuka mai tsumarai. Anti, zan rasa yayana, mutuwa zan yi nema. Kamar wasa kawai ta tafi ta zube ƙasa. Nan fa numfashinta ita ɗin ma ya ɗauke. Nan aka ɗauke ta ita ma domin ceto nata rayuwar ɗin. Dr. Maryam ne ta kwashe wayoyin nan nasu da nata da ke hannun da ya faɗi, da makullin motar Muktar da na gidan Sinisi. Mamaki ne cika Al'amin da Dr. Maryam, domin kuwa wannan firgici da kuma kasancewarta a wajen ɗin sun san da wani abu a ƙasa, amma halin da suke ciki ne ya hana su yin magana. Motar Muktar suka shiga, ba su tsaya ko ina ba sai gidan shi. A falo suka iske ta da yara suna cin abinci. Ko amsa sallamar nasu ma bata yi ba. Ganin har da Dr. Maryam ne ya sa ta ta shiga hankalinta har ta gaishe ta. Tafiya za mu yi, za a tura shi.
Tafiya za mu yi kai. Za a jirgin mu zai tashi, shi yasa kika gan mu babu sanarwa. Autan autana nan kuwa? Dr. Maryam ce ta faɗi haka bayan sun gaisa. Tafiya ce ta kama mu ta gaggawa, mun zo mu yi magana da Auta. Anti, ai Auta sai mun yi sati 3 ma ni ban gan shi ba, bai kwana a nan gidan ba. Ɗazu dai ya ce mini na je na yi gwajin ciwon da ake samu ta hanyar jima'i, bai da lafiya. Ni kuma na ce ya je can ya ƙarata da ƙanjamau ɗin da ya je ya kwaso dan kansa. Na je na yi HIV test kuma lafiya ta ƙalau. Ta faɗi haka cikin izza da burgewa. Ƙanjamau fa kika ce Safiya, ina kika kai ilimin nan naki ne? Wato shi ƙanjamau shine kaɗai ake samu ta hanyar jima'i? Da zaki ce haka, tunda lafiyan ki ƙalau, sai mu je ki jinyar mijinki, an kwantar da shi a asibiti. Ni fa babu inda zani anti, kar ma ki wahalar da kanki. Ni ne na ce mishi zai nemi mata, Allah ya ji kanshi da rahama in mutuwa ne, domin ƙarshen mazinaci kenan. Marin da anti ta sa mata sauke mata ne yasa bata ƙarisa maganar ta ba, ta yi shiru. Al'amin ne bata dawo daga duniyar mamaki ba, ta lura ashe dai ba anti ce ta mare ta ba, Al'amin ne ya sauke mata wannan uban marin. Al'amin ya isa haka. Dr. Maryam ne ta yi masa magana, ki bar ni da Allah da wannan fitinanniyar yarinyar banzan, rashin hankalin naki har ya kai haka, to gara tun wuri in ci ubanta kafin ta kashe min dan uwana tukun. Ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin ƙara ƙoƙarin zuba mata wani marin. Janye sa Dr. Maryam ta yi, nan suka bar gidan cikin ɓacin rai. Asibiti suka koma, bayan sun shiga ne suka gama abin da za su yi, suka saya abinci. A lokacin da suka koma ne sai ba kaɗai suka samu ta farka. An ba ta abinci ta ci kaɗan, inda ta miƙe da niyyar komawa wajen yayanta. Riƙo ta suka yi, ta ce, anti, ki bar ni in je in duba shi. Ina za ki je? Baki ga halin da kike ciki ba ne, ke ma baki da ƙarfi a jikinki. Anti, muddin fa yayana ya mutu, ni ma mutuwa zan yi. Da na san abin da zan ce, abin da na ce masa zai ja masa kada, ban yi abin da zai ja masa ɓacin rai ba. To me kika saka shi? Faɗin Al'amin kenan da sauri. Murmushi ta yi wadda daga gani iyakarsa fatan baki, kafin ta bayyana musu abin da ya faru tun da ya zo mata da zancen ciwonsa. Ta ƙara da cewar, anti, yayana ba mazinaci ba ne. Idan ta wani fannin ya samu matsalar dai ta wani fannin ne, amma ba mazinaci ba ne. Zuciyata ba za ta taɓa yarda da hakan akan cewar yana zina ba. Ban san me ya samu anti Safiya ba, ya dawo min dai a firgice, numfashinsa na fita sama-sama. Wannan dalilin ya sa na kira doctor. Ta faɗi haka haɗi da fashewa da kuka. Cikin kuka ta ƙarisa musu bayani irin shakuwar da ke tsakaninsu, yadda ya ƙara taimaka mata har wajen taimakawa na gyara rayuwarta da gudumawar da yake bata. Ta jawo hotunan da suka ɗauka na wayarta duk take nuna musu, da kuma shakuwar da suka yi, yadda take ji a rayuwarta. Anti, ki dubi irin shakuwar mu, idan har ya tafi ya bar ni, na tabbata ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ki ce masa kar ya tafi ya bar ni, shi kaɗai ke gare ni, shi kaɗai yake sona a duniyan nan, wanda baya kyamata, bai guje ni ba. Nan suka lura ba a hayyacinta take ba. Rungumar ta anti Maryam ta yi tare da cewa, ki haƙuri da Allah, ki bar wannan, ki ci gaba da haƙuri, addu'a zaki masa ba surutun nan ba. Yana farkawa zaki ga ya tashi, babu wani abu, har nan zai zo insha Allahu. Alluran da aka masa na baccin nan ne yasa haka. Nan ta juya tana tambayar Al'amin, ai anti ba ƙarya ta miki ba, zai farka. A haka dai suka ci gaba da kwantar mata da hankali har suka samu ta saki jiki. Shikenan suka ci gaba da hira da ita suna jira. Suna fita kuwa Safiya ta kira Momi, ko gaisa ba su yi ba ta sa mata kuka. Lafiya, waye ya mutu? Momi, Aminu ya zo har gida ya mini duka, marin da ya min ya fi guda 5. Momi, yana da hankali kuwa? Ko ba ke auren wansa? Ai kanwarki yake aure. Ki san yadda za ki yi ki dawo gidan nan, ita ma zan kira ta, za ta zo ta same ni. Abin da ya shafe ki ai ni ya shafa, ya kuma shafe ta tun da yayar ki ce. Kuma fa a gaban munafukar nan Maryam ya yi min komai bata ce uffan ba. Ki bar ni da su mana Aisha, ki bar ni da su, sai Aisha ta dawo gida zan shigar da ƙara a kotu. Auren shekara 9 babu wani abin alfahari a ciki, to ki dawo gobe gobe. Nan suka yi sallama, ta kira domin adana kujeran jirgi a sama mata, inda ta yi bugin jirgi cikin sa'a ta samu jirgin da zai tashi Har izuwa Sokoto ƙarfe 9. Nan ta haɗa kayanta da duk abin buƙata a ma'adanarta da kuɗin da take ajiya, ta tattara komai nata ta shirya kafin ta kwanta barci. Washe gari kuwa hakan ya yi mata, tana isa garin Gusau da misalin ƙarfe 3 na yammaci, domin sun samu tsaiko a Lagos. Gidansu ta wuce da yaran da komai, inda tana shiga Momi ta sa direba ya kai yaran nan gidan su Muktar. Tana masifa, ai Safiya kaɗai suka kai, ba zai yiwu ta ɗauko musu gayyan yara ba. Momi, lafiya ko me ke faruwa? Faɗin Hajiya Maryam da ta ji hayaniyar ba mai ƙarewa ba ne. Ga Rufai da ƙaramar ‘yar Safiya na kuka, don haka ne ta fi su ƙawa zucin uwa. Maryam, Maryamu, ki bar ni da ‘yan iskan yaran nan. Al'amin ne fa je har gida ya saboda iya shege ya zane Maryam don ɗoki don tsabagen samun waje. Yanzu zan kira Aisha ta dawo gida, mutum ta dawo gida don tunda ya ce su ‘yan bu, astagfirullah. Ai kafin ta kai ga ƙarisa wannan uban ashariyan, Hajiya Maryam ta yi saurin rufe mata baki haɗe da cewar a dai yi haƙuri, a bi komai a hankali. Nan take ta ɗaga wayar ta haɗe da kiran Aisha. Kafin ta amsa, Hajiya Maryam ta wabce wayar cikin ɓacin rai take mata magana da ta bata wayar ta ba tare da ta jira sun ma gaisa ba, saboda wayar ya shiga. Cikin ladabi ta fara mata masifa tare da cewar duk abin da kike, ki kwaso kayan ki ki da gida yanzun nan. Kar ki wahalan ɗauko mana yara, ki dawo su yanzun nan. To ki bari na kira baban su tukunna na nemi izinin zuwa gidan. Jiya tafiyar gaggawa ta same shi, shi da Anti Maryam. Zuwa gobe za su dawo, sai na taho. Ubanki na ce Aisha, kin ji ko? Ubanki na ce, a daren nan nake buƙata ki tattaro, yanzu nake so ki tattaro ki dawo. Wato da haɗin bakin ki kenan aka yi ma 'yar uwanki cin mutunci. Shine na ce ubanki na ce, da izinin ubanki za ki taho? Idan baki taho ba zan ɓata miki rai. To Momi, sai dai fa ki yi haƙuri, dan babu abin da zai sa in bar gidan mijina ba da izininsa ba. Kawai sai dai ki abin da zaki, tunda na yi aure dokan mijina yana sama da dokan mahaifiyata. Ba zan taɓa taka dokar mijina akan na mahaifiyata ba, ba zan fito ba da izinin shi ba in kwashi tsinuwar mala'iku. Fushin ubangijina a kaina to gaskiya zai fiye min fushinki. Nan fa inda take shiga ba nan take fita fita zage Aisha ta tas da kyau, wato ke ga ki yar daɗin miji ko? To bara uban na ke zo, in ya kira ki ke, in ya zo in ya kira ki kar ki zo, dangin tsiya masu mai da miji uba. Jin hakan ne Hajiya Maryam ta koma ɗaki abinta. Nan fa Momi ta yi ta sababi ‘yarta na taya ta har sai da Sanata Saifuddin ya shigo gida. Ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa masa, ya sa waya ya kira Aisha. Bayan ya tara yaransa maza duka da mata, sai kuma ga Anti Safiya a handsfree ya sa wayar. Allah ya ja da zamanin uban da ya fi na kowa iya kula da iyalinsa. Ina yini daɗi na? Dariya ya sannan ya ce Aisha ‘yata ta kaina kenan. To ya aka yi ne Aisha ta kurar masoyiyar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha uwar mumine. Kullum sai kin faɗa min na fi sauran uba. To Allah dai ya sa na tabbata hakan. Daɗi ya ji sosai shi ɗin ma, ita ma daɗin da ta ji. Ba mu da abin da za mu iya biyan ka daɗin mu, sai dai addu'a da kuma Allah ya ƙara ja da zamanin haka. Allah ya sa ka zama mijin Hajiya Hadiza da Hajiya Maryam da kuma Hurul Aini a cikin aljannar Firdausi. Amin, amin ya rabbi. Allah ya sa ku kasance a halina cikin aljanna. Aisha, idan ba abu ba ne abu, gobe ina son ganin ki, ki zo gida mana. To babu matsala daɗi. Ɗazu Momi ta kiran wai na zo, to da na kira baban Yasir sai yake ce mini Muktar ne yake asibiti bai da lafiya, babu kowa a kansa. Akan da ni zan je in zauna a wajen nashi, tunda Safiyan ma ba za ta zauna ba, ba za ta kuma samu nutsuwa ba ma. Ko tambayarsa zuwa Gusau ban samu damar yi ba saboda baya cikin nutsuwansa. Amma idan ya nutsu zan kira shi daɗi, ko zuwa anjima sai na tambaye shi zan je gida. A yi min uzuri da duk abin da ya ce. Da Allah daɗi, a min uzuri akan duk abin da ya ce, sannan kuma duk yanda muka yi dai zan kira ka. Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin nan na taken Izza kashi na biyar, wadda kuma ina sa ran na ƙarshe kenan, ko na kusa da na ƙarshe dai ko. To shi kenan yar albarka, Allah ya miki albarka. Abinda Sanata ya faɗa kenan cike da farin ciki ya kashe wayarsa.
Kallon Safiya ya na 'yan mintoci wadda take share hawayen ƙarya a zuciyarta, kuma tsoro ne fal a cikin zuciyarta don bata san wani hukunci dadinta zai yanke ba, sanin shi kaifi ɗaya ne akan duk hukuncinsa. Ajiyar zuciya ta yi lokacin da Momi ta fara magana. Sanata, ka yi shiru, ko don makircin da Aisha ta shirya maka ne yasa kake muzurai? Gara tun wuri fa ta dawo gida daga rakiyar nan nasu. Muktar ɗin da ya rasa ya sa aka zane ta kuma ya ce ta dawo gida sai ya neme ta, shine za a ce ba lafiya. Wannan ƙaryan sai dai iyaka kenan. Ban san yaushe za ki daina ƙarya da girman ki ba. Shiru ne ya ƙara ratsawa wajen kafin Yusuf ya gyara zama ya ce, da kika dawo nan ina kika kai yaranki? Da yara muka kai ta da zaka tambaye ta ina ta kai yaranta, Momi ne ta sake bada amsa. Nuruddin bai ce komai ba, ya miƙe tare da cewa, wannan zancen daga ji ka san ƙarya aka zo aka shirya, wannan yarinyan ba ta da gaskiya. Kawai Daddy, ni zan so a yi bincike, ni ba zan saurari wannan shashancin ba. Kai haƙuri Daddy, na bar ku lafiya, ina da majinyata a asibiti, na tafi. Yana kaiwa nan cikin tsananin ɓacin rai ya tashi ya fice, don shi dama bai cika yawan magana ba, baya kuma son dogon surutu. Duk da mahaifiyarsa nan sam ba ta da kirki, baya goyon bayan rashin adalci da kuma rashin gaskiya duk ƙanƙantarsa. Daddy, barta za a yi ta zama sai ya neme ta? Ina za dai mu yi bincike, idan ya tabbata ke ce mara gaskiya ko, za ki sha mamaki a rayuwa, wallahi sai kin ladabtu, ba za ki koma gidan nasa ba, gidan yaya Yusuf za mu ajiye ki. Kin san sauran a rayuwa, tun daga dukkan alamu ke shashasha ce wacce ta rago mata duniya. Faɗin babban yayansu Khalid kenan da ya magana cikin tsananin fushi, shi ma ya tashi. Sanata dai bai ce musu uffan ba. Ka yi shiru sanata, kana jin yaran nan naka suna ta yin rashin kunya, babu ɗan banzan da zai fitar min da ‘yata daga gidan nan. Tashi yayi shi ma fu tana riƙe shi da hannun, wai tana riƙe da hannun Safiya. ‘Yan mazan ne suka dawo suka fara bashi haƙuri da shawaran ya barta, idan aka yi bincike tukunna za su gyara mata zama. Nan aka tsayar da magana, ya babban yayansu Khalid ne ya ƙara ba su haƙuri, za su ji daga bakin Muktar. A lokacin da direba ya kai yaran Safiya gidan Alhaji Sirajuddin, bai shige gidan ba, aika su ciki yayi tare da miƙa wa mai gadi kaya. Babu ko sallama suka shige ɗakin Goggo. Kuka Rufaida ne ya taso ta daga inda take haɗi da gyangyaɗin da take. A'a, kishiyoyina ne a tsakiyar ranar nan, to ku zo, ku zo, ku zo, yaya da kuka kuma? Rukayya da take ya ce ta biyu, yar kimanin shekaru 6, ga surutu kamar aku, ita ta bada amsa, da maminmu muka zo, tana gidan Momi. Muna shiga Momi ta sa a kawo mu a dawo da mu nan, ai ita kaɗai suka kai gidan. To fa ba a tambaye ki ba sarkin surutu, ku je sama, ku je ku huta, ku je Alhaji ya baku ice cream. Ta faɗi haka haɗi da haɗa tagumi. Oh, ni dai burina Al'amin ya samu muguwar mata yadda baƙin ciki zai sa su je su kashe mu antilon autana matar nasa su hana su zaman lafiya. Gashi kuma sun je sun sa mishi ma ya samu ƙanjamau ko. Oh, Al'amin dai Allah dai ya kyauta. To bara ma na kira na ji me ke faruwa. Abinda ta yi ta sakawa a ranta kenan tare da tunanin naka marasa amfani a gidan Muktar ɗin. A lokacin da ta yanke shawaran kira a can asibiti kuwa, lokacin da Muktar ya farka da Nusaiba ya fara haɗa ido, murmushi ya sakar mata sannan ya juya ga sauran 'yan uwansa. Farin ciki ne ya kama shi ganin waɗanda suka fi kusa da shi ne suka san da sirrin gidansa a wajen ɗin. Likita ne ya zo duba shi inda ya tabbatar musu da jinin shi ya sauka, komai kuma ya dawo daidai da taimakon gashin da za a dinga yi masa na tsawon wasu kwanaki zuwa komai ya daidaita. Inda ya shawarce su da su kasance cikin bashi farin ciki, domin idan yana yawaita samun baƙin ciki to komai zai iya faruwa, amma farin cikin shi zai daidaita komai. Tun daga lokacin ko wani sai bata makale da shi kullum cikin bashi labarai da abubuwan da za su sa shi farin ciki take. Yau ma da labarin doya, wayo Allah, labarin doje da Ummu Abdul ta ƙara bashi. Dariya yayi ba kaɗan kaɗan ba har ya ce, anya Angel, ba ke ce dojar ba kuwa? Nan suka yi dariya, wadda hakan ya daidai da shigowar su Dr. Maryam. Wanda ana cikin hakan ne ta fara bashi labarin littafin satar hanya wadda Ummu Abdul ta rubuta. Nan suka baje suna sauraron wannan labari na satar hanya ɗin har ta gama.
Wani irin nishaɗi ne ya fara shigar shi yadda yake jin labarin nan ya kai matuƙa wajen nishaɗantarwa da faɗakarwa. Karanto kalmar shahada ya yi haɗi da farin ciki yana maimaita kalaman nan na satar hanya. Labarin nan ya matuƙar ƙayatar da shi. To wadda haka duka dukan yake sa nake cewar alhamdulillah, a nan zan huta a cikin littafin Izza kashi na 5. Sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya littafi na shida kuma na ƙarshe da yardan Allah don jin yadda za ta kaya a ɗan abin da ya rage, domin kaɗan ya saura. Haka zalika kuma wannan littafi mai taken Satar Hanya littafi ne da ya samu rubutu daga Ummu Abdul, wato Safiya Ummu Abdul, marubuciyar wannan labari mai taken Izza, wadda za ta fito muku da shi nan ba da jimawa ba, ko in ce nan kusa za ku same shi a kasuwa, sai dai kawai ku nema ku sha labari. To a madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku nake cewar a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe. Don haka kawai ina mai ba ku shawari da kuma haƙuri, mu ƙara gaba domin mu je ɗan abin da ya rage. Shin zai auri Nusaiba ne? To ya labarin Safiya kuma in aka gano ƙarya da makircin da suka shirya zai dawo da ita ne? Amsar na nan a gaba. To shi kenan, alhamdulillah. Kamar yadda dai na sanar da ku, ƙarshen wannan babi kashi na 5 kenan. To amma kafin na ƙarisa rufewa zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyyar mu ga Hajiya Ummi Kano na rashi da suka yi wadda babanta Allah ya yi masa rasuwa a jiya 25 ga Ramadan. To shi ma sai dai mu yi fatan Allah ya ji kansa ya kyautata makwancinsa. Haka zalika kuma idan muka ƙarisa ga Kaduna, ita ma Malama Khadija Hamisu Kaduna, wato surukar zamani, muna mai miƙa mata ta'aziyya bisa rashi na mahaifiya da ta yi. Haka zalika kuma a ɗaukacin al'ummar Taskar Ɗan Hamza, Sadiq Namiji, Abdul Ɗan Salma, Mashuwali Ɗan Musa, haɗi da Maman Yusuf tare da Aushazu. Ni Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku nake miƙo ta'aziyya a madadin waɗannan al'ummar namu, da kuma fatan alkhairi ga ɗaukacin al'ummar musulmai baki ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu da rahama ya kyautata makwancinsu. Mu kuma da muke kan hanya ta mutuwa, Allah ya sa mu cika da imani, mu cika da kalmar shahada, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya amshi ibadunmu, ya sa ibadar da muka yi a Ramadan karɓaɓɓiya ce. Albarkan nabiyin rahmatu katimul anbiya'i imamul mursalina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To da haka duka duka muna yi wa al'ummar musulmai ta'aziyya da kuma fatan alkhairi da kuma fatan a yi sallah lafiya. Mun bar ku lafiya.